Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa ba'd. Yan uwa, a irin wannan lokaci da muke ciki, lokaci ne da ya kamata mu koma mu yi abin da magabata ke cewa alliju ilallah fi halatil azmat. Lokacin da ake cikin wani yanayi mara daɗi, tsoro, yanayi na yunwa, yanayi na rasa rawuka, yanayi na rasa dukiya, yanayi daban-daban mara daɗi da yau muke ciki, to lokaci ne ba na ihu da hayaniya ba, lokaci ne na komawa zuwa ga Allah, domin Allah ya ce cewa wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya shafe ka da wani abu na cutarwa, ko menene ne dur a nan, wannan yanayi na corona da muke ciki yana ciki, a'a, wani talauci ne, wani yunwa ne, wani tattalin arziki rushewar shi ne, to in Allah ya shafe ka da duk wata damuwa, fala kashifa lahu illa hu, ba wanda yake yaye wannan damuwa fa sai shi. Ashe tunda Allah zai yaye, kaga Allah din zai kamata mu koma gare shi, ba mu zo mu zauna mu yi ta zaton wayenmu da dabarar mu ne zai fitar da mu ba. Mu koma zuwa ga Allah, tunanin wani ne zai yaye mana ko dabarun mu, a'a, al'akhdhu bil asbab wanda suka halatta mu bi, amma wayenmu ya koma zuwa ga Allah, domin shine mai yayewa, shine mai cirewa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da addu'a wadda idan mutum ya shiga cikin damuwa da baƙin ciki da wani hali na ƙaƙanikayi, ya gaya mana cewa abin da ya kamata mu tawaitawa: la ilaha illallah al-alimul, la ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawat wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wannan addu'a ita annabi ya koyar, ita ya kamata mu koma. In muka duba tana kunshe da tauhidi, la ilaha illallah al-azimul halim, ba abin bautawa da cancanta sai Allah mai girma mai haƙuri. La ilaha illallah rabbul arshil azim, babu abin bautawa da cancanta sai Allah ubangijin al'arshi mai girma. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi, ba abin bautawa da cancanta sai Allah ubangijin sammai kuma ubangijin ƙasa, wa rabbul arshil karim, kuma ubangijin al'arshi mai girma. Kun ga kullum an shiga wani hali na bakin ciki ya ake yi? Annabi Yunus da ya shiga cikin kifi mai ta faɗi? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ba abin bauta cancanta ko? La ilaha illa anta, ba abin bauta cancanta sai kai. Ku duba abin da ya ta faɗi kini ko? Inni kuntu minaz zalimin, ni na kasance cikin azzalumai. Yau zaluncin da muke makanmu da kanmu, fasadi da ɓarna gashi nan yayi yawa. To ashe kaga wannan za mu zo mu ta faɗi. Wurin wannan tauhidin kaɗaita Allah da bauta shi yake so a ta faɗa mu, shi kuma ya san damuwar mu, ya san corona, ya san kuma yau yunwa da ake fama, ya san tsoron da ake ciki, ya san rawukan da ake tarasawa, sai ya yi mana mu ta kiran shi. Amma mu ce za mu yi ta wani tunani da dabaru wanda duk ba zai fishe mu ba, ba zai fishe mu. Shi yasa zaka ga su ma masu dabarun yau su faɗi kaza, gobe su canza. Yau su ce a riƙa rufe baki, takunkumi, gobe kuma su ce kai, takunkumi ma yana da matsala. To kaga duk matsalar ce. Yanzu ka ɗauki magana duk abin da za a ce lallai mu yi, amma dai shi tawakkali, ka dogara da Allah, sababi kaka ce shi zai, Allah da ya wato shi ne mai yaye wanda shi za mu dogara. Allah ka mana jagora, Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.